Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai wanda suka shafi siyasar ƙasa, abubuwa daban-daban da yake faruwa a cikin duniya. Yau ma ɗauke nake da labarin Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda yake nema 'yan majalisar tarayya su amince masa domin zama shugabansu. Inda a cewarsa in dai fa neman dace ake yi da wanda ya dace ya cancanta, to shi ne, domin duk cikin wannan 'yan majalisu ba wanda ya kai shi gogewa, sanin makamar aiki da kuma daɗewa a majalisar yana aiki. Ya ga jiya, ya ga yau, kai har shekaran jiya ma sai da ya ganta. Sannan ya ƙara da cewa mutumin da ya iya riƙe mata huɗu tsawon shekaru da dama, ba wacce ta taɓa ko yaji a gidansa, sannan da 'ya'ya 28, bai taɓa yin wani abu da aka same shi da laifi ba, shi ya dace da ya riƙe majalisa domin zai iya. Domin an ce mulki daman ana farawa ne ta gida a ga yanayin yadda ka kama shi. To Alhassan Ado Doguwa ya ce ya riƙe nasa wanda har yanzu ba wata tangarɗa da ta taɓa tashi a gidan nasa. Hakan ne ta sa da yawa daga cikin mutane suke tofa albarkacin bakinsu akan wani laifi da ake zargin Alhassan Ado Doguwar na sawa a kashe mutane a ƙona su a lokacin siyasar da ta wuce ko ta gabata. Mai sauraro, don neman ci gaban wannan labari, ka biyo mu ta tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo maka ta tono maka abin da yake faruwa musamman sahihi. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samar maka da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.